Sadiq abokina kenan. Kai da ka an yi aure sai ka je ka miƙe a gida ka kumshe kamar wani kayan wanki. Ai kai yanzu ka zama angon, kai ka zama amarya kenan. Kullum kana gida?
To ai Bahaushe ya ce rashin sani, ni kaina da na san haka aure yake. Billahi lazi ba zan tsaya ina ɓata lokaci ba. Malam, da na yi auren nan, idan na fito daga gida kawai sai in ga kamar ina cikin wani kurkuku ne. Amma da zaran na koma sai in ga kamar wata ni'imar duniya aka ɗan tattaro aka zuba min a kaina. Kai, aure akwai daɗi malam.
Kaga, ni yanzu kawai na tabbatar santi kake na amarci. Amma in ba santi na amarci ba, kai dai da bakin ka bai kamata ka dinga faɗan irin wannan ba yadda na san ka.
Ba santi ba ne, gaskiya nake faɗa maka, amma ba za ka gane ba sai ka yi auren nan, kai ma za ka ji yadda ake ji.
To shikenan abokina, in dai haka ne gobe zan zo har gidan mu gaisa da amarya.
Kai dai ai dama kai magana ka fitar da shi ba aiki ba ne. Kafin a yi auren nan fa babu yadda ban yi da kai ba. Ka jira, ka jira a yi auren nan kafin kai tafiya, amma ka dage kaza, in kai losing wannan course din kaza sai ka maimaita shekaru kuma kaza. Na ce to ya zan yi da kai? Ka riga ka biya kuɗi ka wani, na san dai in ka dawo na kai ka ci abinci tun da kai goro ne, ba shikenan ba?
Abokina, sanin kanka ne, ko kai na shawarta zaka ci in ji, saboda wancan fa idan ban je ba ka san abubuwan da zan yi losing suna da yawa. Da yanzu ban samu certificate ɗina ba. Ko kana so in ci gaba da zama a ƙarƙashin ka ina aiki ne, ni kan na buɗe na asibiti?
A'a, ban ce ba, Allah ya baka haƙuri. Ba dai an je an yi course an dawo ba? To alhamdulillah, rana guda dai ka shirya ka je ka ga amarya ka.
To sannan gobe dan Allah ina so ka gaya wa matarka ta kira wata ƙawarta wanda take da hali irin nata, saboda ina zuwa sai ka shiga ka haɗa mu.
Kamis, kar in gaya wa amarya ta gama dafa dafa da toye toye ka zo ka bani kunya.
Wallahi abokina zan zo, ka ji na rantsi.
Allah ya kai mu, zan sanar da ita dan na san kai sarkin ayyuka ne.
Allah ya kai mu. Ya Allah.
Ka zuwa.
Yawa sannu.
Yawa sannu.
Yana ciki kuwa?
Eh, yana nan.
Ok, to shikenan.
To a fito lafiya.
Allah ya sa.
Yawa, madalla. Masha Allah. Ah, Allah, bismillah. Yawa, kai.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ah, Saddiku.
Welcome.
Wayoyinka duk a kashe, lafiya kuwa?
Wallahi na kashe wayoyi ne saboda ba na so a matsa min in fita. Kuma tunda na san ka riga ka taho kana kan hanya sai na kashe wayoyin kawai. Dama kai nake jira.
Ta wannan. Akwai ka da abin dariya.
Jira na kan dining, ina zuwa.
In jira ka.
Eh. Yau dai Allah ya yi ga Dr. Kamis a gidana, kuma ga shi har kana cin abincin amarya. Yawwa, ga gimbiyar nan ta fito.
Wannan ce matar taka dama?
Eh, ita ce. Kun san juna ne?
A ban san ta ba, ba wani abu. Am daman da kana akwai inda zan wuce, ya kamata in zo in wuce kan nan laifi.
A'a, da Allah da ka Kamis. Ban fahimci abin da kuke ciki ba ne. Ka faɗa min gaskiya da Allah, me yake faruwa ne? Ka san matata Amira ne?
Kar ka damu abokina. In ka fito zan sanar da kai. Kar ka damu, na yi datti dama. Sai an jima.
Kamis.
A iya sani na, ke mace ce wanda yake son faɗin gaskiya, ba ki taɓa min ƙarya ba. Da haka ina so ki bani amsar wannan tambayar da na yi miki. Menene tsakaninki da Dr. Kamis?
Dan Allah dan Annabi. Dan girman Kur'ani ka yi haƙuri ka yafe min, na haɗa ka da Allah da Annabi.
Amira, tun da na aure ki, baki taɓa yi min laifi ko da sau ɗaya ba, ballantana har ki nemi afuwa a gare ni. Menene abin da yake faruwa? Menene kika aikata wanda ban sani ba? Dan Allah ki faɗa min.
Afuwarka nake nema, mijina. Idan ka bar ni haka, wallahi rayuwata tana cikin hatsari. Idan ka ci gaba da riƙe ni da laifin nan, wallahi ba inda zan raɓa gaba ɗaya duniya in ji sanyi. Yafiyarka kawai nake nema.
Amira, wai me yake faruwa ne? Ki faɗa min abin da yake faruwa in sani mana. Domin in san gaskiya abin da yake faruwa. Me yake faruwa ne, Amira?
Ana na shiga.
Wajen ladabi da addini da kuma kyakkyawar tarbiyya.
Sadiq, hanyar da Kamala ta bi, Amira ba ta bi ta ba. Hanyar da tarbiyya ta bi, Amira ba ta bi ta ba.
Amira matarka ba ta jin tsoron Allah. Sadiq, matarka Amira fasika ce.
Matata Amira kake faɗa wannan ƙazafin? Kake siffanta ta da irin waɗannan munanan siffofi? Ka ƙara mata ƙazafi ka ga abin da zan maka a wurin nan.
Sadiq, ko ɗaya ba ƙazafi na mata ba. Kai baka san siffofinta ba ne, amma ni na sani. Idan za ka bani dama, yanzu zan zayyano maka su. Kai ka san matarka da suna Amira, amma a gurin 'yan duniya sunanta Amira Badda Kama.
Kaga yarinyar mai hankalin nan.
A gajiya hazan da aka yi ba.
Yanayin ya canza.
Ba wata rana.
Yanayin ya canza.
Gaskiya daga dukkan alamu garin nan wani wurin.
Ya wunin ku?
A ina ne?
Na gaji.
Ina gajiya. A dawo lafiya.
Gaskiya Malam Musa, da za a ce duk 'yan matan da suke layin nan su yi koyi da yadda yarinyar nan take, da an ji daɗi. Ai wahala ta zo wucewa ta ga mutane ba ta gaida su.
Ai shi yasa duk sanda na ga babanta sai na masa magana yarinyar nan. Sai ce dai a gida ma haka take. Wallahi Allah. Tana da hankali yarinya. Allah ya bata miji na gari. Allah ya ƙara mana lafiya. Amin.
Assalamu alaikum baiwa Allah.
Amma alaikum assalam.
Allah ba za ki damu ban na ɗan so magana da ke. Kai ka ji matsalan ku masu hijabin nan.
Amira, kin ga hutun da na ɗauka ya ƙare. Ya kamata kin ga yanzu na koma kudu. Amma ya kamata ki bi ni mu tafi tare.
Na ƙi, ba zan bi ka ba.
Saboda me? Kar da ki ce mini dama harkar kwalta kawai kika iya. Ba ki da 'yancin kanki da zaki babbar harka?
Zan yi rayuwa a duk inda nake son na yi ta, amma wannan fuskar tawa ba na son ne nesa da gida ta yadda za su gano cewa ni mutumiyar banza ce da 'yan gidanmu sannan kuma da 'yan unguwarmu.
Takun nan naki na burge ni, Amira. Wato har kina da wata fuska ma bayan wannan kenan.
Ni kaina takuna na burge ni, saboda a wani wajen wallahi tallahi baka isa kan magana ba, in ma kan magana sai na ci mutuncinka. A wani wajen kuma kai kanka sai ka ji tsoron ma matsowa kusa da ni. A ba ai fita goma fuska goma.
Nice baby, wannan takun naki fa me yi ne fa? Ki ce ɓadda kama kawai.
Allah.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Na wuni mama.
Lafiya? Ba gajiya. Lafiya kalau. Yawwa sannu.
Amira tana ciki kuwa?
Amira ta tafi makarantar Islamiyya. Ke baki je makarantar ba ne?
Ai an yi mana hutu kwana 3 da suka wuce.
An muku hutu? Makarantar Islamiyyan da kuke zuwa fa ke da Amira. Yanzu fa ta ɗau jakarta fa ta fita ce min ta tafi Islamiyya. Ni ban san an muku hutu ba, yanzu nan ta fita daga cikin gidan nan.
Ai kam dai an yi mana hutu kwana 3 da suka wuce.
Shikenan. Allah Ubangiji ya kawo ta, zan ji dalilin da yasa aka mata hutu, ni ban sani ba, ta min ƙarya.
In ta zo a gaya mata na.
To za ta ji da kyau.
Sai an jima.
Ki gaida gida.
Ni fa ka san abin da ke haɗa ni da kai? Shi yasa wani lokaci wallahi in ka kira ni ma ban san zuwa, saboda kana da son kanka da yawa.
Ba haka ba ne, yau babu wani abu ne wallahi. Amma kuma duk ba maganin san kai ba ne. Kin san me ke faruwa? Wani kuɗi ne za a sako min su yau. To tun ɗazu nake jira kuma kuɗin ba su shigo ba. Amma in Allah ya da next time baby zan miki girma, zan miki kyauta ta girma, zan baki abu mai kauri a hannunki.
Na ji, dama na san haka za ka ce.
A haba baby, kar ki faɗa man, ni da ke fa din normal ne fa. Ba wani abu, ni da ke du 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 jamewa ne, ba wani ya ne. Kar ki damu, kan wani ranki ya ɓaci haka. Next time Allah da ba wani problem ko?
Malama Amira.
Na gajiya.
Lafiya.
Ya gida, lafiya lau.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Umma.
Na'am. Kin dawo?
Wallahi ko na dawo. Yawa.
Amira, daga ina kike?
Daga makaranta.
Makaranta kuma? Ɗazun nan Haula ta zo ta neman ki, ta ce min ba kin tafi makaranta. Na ce mata kin tafi makaranta. An muku hutu, ta kuma ta ce min an muku hutu kwana 3 da suka wuce.
Hutu kuma?
Kwarai da gaske.
Taɓija. To wallahi Haula ƙarya take miki. Umma, Haulan da ta daɗe ba ta zuwa makaranta? Koran da fa aka yi a makarantar ba shi isa na daina mu'amala da ita saboda ba ta zuwa makaranta. Ai tuntuni muka daina ƙawance da ita, duk abin da ta ƙara zuwa ta gaya miki wallahi ƙarya take, ba ta makaranta, an daɗe da korarta, Umma.
Kwarai to, ni dai abin ya bani mamaki dan ni na san da an muku hutun nan da kin daɗe da gaya min, dan da ta gaya min har zuciyata ta buga. Ni na san ba kya min ƙarya.
Umma, kin san ba ne miki ƙarya, me yasa zan miki ƙarya? Kin ga ki daina ɗaukan maganan Haula, ni fara da ifar daina ƙawance da ita, ko zuwa gidan nan ta ce ina ina, ki ce ke ma baki san inda nake ba. Ta daina zuwa inda nake saboda ita ba ta zuwa makaranta gaskiya.
To Allah Ubangiji ya shirya.
Ya Allah. Haba, wai me yasa ka bar ni akan titi na zauna ina ta faman jiran ka ne?
Ki haƙuri, na ɗan tsayawa wani abu ne shine ya ɓata min lokaci, ban samu dama na fito da wuri ba.
To, amma dai Allah da Annabi kai sauri, ka san awa 2 tak muke da shi kafin a taso daga makaranta ko?
Wai da Allah in tambaye ki mana, Amira. Wai me yasa kike tunanin cewar duk harkar nan da kike bugawa wai babu wanda ya san halin da kike ciki ne?
Ba za ka gane ba.
Kamar yawa zan gane?
Ai ni idan na fito daga gida cewa nake makaranta zan tafi. Ka gane? Duk wannan iskancin da nake yi ba wanda ya isa ya gane domin na ƙwarance wajen ɓadda kama.
Amira. To in gaya miki wani abu, idan za ki saki jiki ki saki jiki ki tsula tsiyarki yadda kike so, ba wanda bai san halin da kike ciki ba, kawai dai suna ɗaga miki kafa ne saboda mutanen gida.
Kaga, Gali, dan Allah dan Annabi kai sauri mu tafi, ka kan lokacin makaranta ya zo kuma a tashi ba a gana dawo gida.
Ba matsala, karki damu, yanzu za mu wuce ko ina sigarar nan ne? Ko mun baro ta a mota. To amma fa gaskiya kin san kina ganganci ko?
Gangancin me nake yi?
To wai yanzu idan ƙawayenki suka ga kullum da safe kina shiga cikin kina shiga mai kyau ta kayan makaranta, kin fita makaranta amma kuma ba kiya zuwa makaranta, ya kike karewa?
Kai, ni fara na tashi zan shiga makaranta sai da na zagaye makarantar nan kaf na san cewa ba ni da ƙawa a ciki kuma ba wanda na sani, sannan na shige ta. Don haka ba wanda ya sanna a makaranta.
To amma ya kike da malamai gurin tuhumar makaranta an san ba kiya zuwa?
Ina fada saurayi a cikin malaman makarantar nan, duk abin da ka sani in shekara zan yi ban zo makaranta ba, ba wanda ya isa ya tare ni tuntuɓe ni me yasa, komai yana yi min.
To amma idan kika koma gida karatun da na san kina ɗan yi, to waye koya miki karatu ke da na san kullum muna kwalta?
Kaga, ni fa da safi da rana a gidanmu ni malama ce, amma daga yamma ta yi malanta ya ƙare.
Wato sai a ɓadda kama a bi ayarin shaiɗan.
To ai dole sai da ɓadda kama, tashi mu tafi.
Ɓadda kama,
ɓadda kama ba. Dole ai.
Kin san sai ana ɗan duba a ga me aka manta. Jakakki ma?
Tana mota.
Okay, je zuwa. Ba zama. To ya Goban.
Ba matsala goben.
Ok, zan kira ki a waya insha Allah.
Wa ni? Ai daina riƙe waya ne kwata-kwata.
Kin daina riƙe waya saboda me?
Kawai saboda waya yana ɗaya daga cikin abin da ke lalata yara, ya lalata musu rayuwarsu. Ya hana su karatu, ya gurɓatantar da su, shi isa ni kuma na ba mahaifiyata wayata ne.
Don Allah fa.
Wallahi kuwa.
Gaskiya yadda mago kin gama rena mana hankali wallahi tallahi. Wani ke kina rena mutanen da suke iya ku hankali, amma ni ba abin da ya shafi na.
Yanzu dai kawai ka san me zai faru? Ma haɗu da kai a daidai nan wajen around 4.
4 o'clock?
Yeah.
Ok, to baki da matsala. Sauran sigaran fa.
Wai, da sha'ani.
In ba tsaro mutum ya shigar da ita gida mana. Kina musu mage da wuri.
Barka, ina gajiya, lafiya kalau, lafiya lau, alhamdulillah, madalla. Lafiya dai?
Lafiya kalau. Wajen Amira na zo.
To, wajen Amira?
Na'am.
A to ba damuwa, ba damuwa. Bari ai maka magana.
Alhamdulillah.
Yau.
Masha Allah.
Yau. To, na yi manta. Kina ina?
Ga ni nan.
Na sha'afa, akwai yaro da Allah da yake son ganin Amira a waje, na bar shi a waje, saboda haka ki tura ta don Allah.
To shi kenan, Allah da zan tura ta in ta zo ta.
Allah ki sauri.
To shi kenan.
Yawa zan ɗan yi.
Fadda kama, ai dama na san kai ne.
Yau fa akwai casu.
Don Allah.
Misalin ƙarfe 4 na yamma.
A ina?
A gidan baban Gwari.
Kai, gaskiya kamata ya ce min halitta wajen nan bai. To kuma yau gashi ba makaranta, balantana in kife su mu tafi.
Yanzu kina nufin ki ce yau ba za ki samu damar zuwa ba kenan?
Haba, in dai da alƙawari ai bai kamata in ba su kunya ba. Amma kuma kamata ya a ce a yau ƙawata ta yi rashin lafiya. Bari in duba an gani. Wace ce wace ce wace ce ba a kwantar a asibiti ba. Kai, kamata ya a ce yau Hauwa ta kwanta a asibiti.
Gaskiya dai.
Kuma na je gaishe ta a yau saboda a fan shekara ta kwanta.
Saboda halin 'yan sa ido ba?
Wallahi kuwa. Yanzu dai kawai ka ɓadda kama saboda 'yan sa ido, mu haɗu kawai a can.
Ai sa ido ba abin yi ba ne.
Sai kin yi sauri fa. Saboda kin san ba daɗewa za mu yi ba, kada lokaci ya ƙure mana ko?
Yau ai ba abin da za mu yi gaskiya.
Kamar ya ba abin da za mu yi?
Saboda ba ni da lafiya.
To amma kin san ba ki da lafiya za ki sa in je in karɓi ɗaki?
To ai ina son magana da kai ne. Shi isa na ce ka kama ɗaki.
Yanzu magana da za mu yi dan Allah sai kin sa ni asara?
Mu shiga ɗaki in faɗa maka ita. Mu je.
Ina jinki.
Na je asibiti. An gwada ni an shaida mini cewa ina da ciki.
To ke yanzu akan ciki shine zaki ga mana magana, to me da kin ciki ko yau kanki fara ko yau kika fara zubar da ciki ne?
Gani ni ba wannan ya dame ni ba. Kawai na gaji da zubar da ciki ne. Kada nan gaba ya zo ya bani problem.
To ai da zai baki matsala da tunki daga kin samu matsala. Ba wani matsala da zai baki, kawai ki je ki tambaye su ki je da aka saba cire miki cikin asibitin. Ki tambaya ki ji nawa ne kuɗin. Ko kin tambaya?
50,000.
Eh?
50,000 har da magunguna.
50,000? Gashi na 55,000. Biyar ɗin kuɗin mashin. Ko in ce kuɗin adaidaita sahu. Ki je idan an cire miki bayan kwana 2 kin ji sauƙi za ki dawo mu ɗora daga inda muka tsaya. Ko?
Ya kike jin cikin yanzu?
Da sauƙi doctor, amma dai kawai ina ɗan ji kamar zan yi amai, yana ɗan taso ma.
Kwantar da hankalinki, aman ma in Allah ya yarda zuwa anjima zai tsaya ko? Yawa, sannan idan kika ɗan kwanta kika huta kamar awa 2, Ki same ni a ofis, akwai magana da nake so in gaya miki. Ko? Sannu. Amira, akwai gagaruwar matsala fa.
Wannan wace irin matsala ce kwa, dakta?
Kamar yadda na gaya miki a baya lokacin da na miki abortion na biyar, na ce kar ki kuskura ki sake a sake miki abortion. Amma baki ji magana ta ba, sai gashi kin sake yi an miki wani abortion ɗin. Gaskiya akwai matsala.
Dakta, me kake shirin faɗa mu? Me ya faru?
Amira, abin da nake so in gaya miki shine mahaifarki ta samu matsala. Ba za ki iya haihuwa ba har abada.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku.
Sai da na gaya miki tun a baya cewa kar ki sake yin ciki in har ba buƙatar cikin nan kike. Da haka sai ki ɗau dangana ki haƙuri.
Gali, daktan da nake zuwa wajen zubar da ciki wajensa ya tabbatar min da cewa ba zan ƙara haihuwa ba har abada. Kuma duk wa'innan abubuwan da muke aikatawa tare da kai nake yin sa. Dan Allah Gali, ka taimake ni.
In taimaka miki in yi miki me?
Kaga ka zo mu yi aure. Idan muka yi aure kaga mun kawo ƙarshen wannan iskancin da muke yi da lalacin da muke a gari.
Ke yanzu dan Allah dan Annabi, yanzu in na ce zan yi aure kuma in rasa wadda zan aura sai yar titi road, yar kwalta, mazanaciya, fasikala da ta ciya idan ki, sannan zaki ce zan aure ki?
Gali, ni kake kallo kake kamantawa da wa'innan munanan kalaman?
To a cikin kalaman da na faɗo na kira miki, ki gaya min wani suna ne wanda bai yi daidai da ke ba.
To amma idan yar iska ce ni, fasika ce ni, ai tare muke yi. Kai ma ɗan iska ne lalatacce ko?
Aure ki dan. Eh, in ba dole ba ma zan yi rayuwa da ke ne.
Gaskiya na tausaya miki matuƙar tausayawa, domin ku a shaidawan mace a ce har abada ba za ta haihu ba.
Dan Allah Mustapha, ka taimaka min. In har baka da wacce za ka aura, ka taimaka ka aure ni, mu samu mu rufa wa junan mu asiri. Ka rufa min asiri, in gudu kunyar duniya. Don Allah Mustapha, ka taimaka ka aure ni.
Amira, aure fa kika ce? Haba. Sanin kanki ne fa, kin riga kin san cewa ni mutum ne mai son aihuwa. Kuma amma ke kanki kin san cewa ba za ki aihu ba, ni ma na san ba za ki aihu ba, amma kuma mu yaudari kanmu da haka? Gaskiya ba zan iya ba. Wannan ita ce gaskiyar abin da zan faɗa miki.
To shikenan. Na gode Mustapha.
Shikenan. Ta fi nono fari. Personal, personal, personal.
Sadiq, wannan ita ce gaskiyar magana akan rayuwar Amira. Sadiq, Amira ta lulluɓe maka ne, ta ɓoye maka, ta yi maka ƙarya Sadiq, saboda ka amince ka aure ta. Amma Amira ba irin matar da ya dace ka aura ba ce.
La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Sadiq, sanin kanka ne mun aikata munanan ayyuka a cikin asibitin nan. Sanin kanka ne mun tura 'ya'yan jama'a da yawa. Mun tura su sun aikata aikin alfasha. Wasunsu sun yi ciki sun dawo nan mun cire musu cikin nan.
Sadiq, ta ina kake tunanin Allah zai ba mu mataye na gari?
Kana zaton cewa wannan masifar da ta same ni iyakacin nan za ta tsaya? To idan dai wannan zunuban da muka aikata a baya su ne suka haifar da waɗannan fitintinin, to lallai wannan ba komai ba ne. Na tabbatar da cewa akwai sauran masifu da za su biyo baya. Sadiq! Sadiq!
Kotu? Ba mu da ƙarfin da zan kai ka kotu. Mu talakawa ne, amma za ka kai ka kotun Allah. Eh, za ka kai ka kotun Allah. Kamar yadda kake yanke ƴaƴa, kake kashe ƴaƴa tun suna cikin cikin su. Kamar yadda ka sa ni na zubar da hawaye na akan rashin ƴata. In Allah ya yarda kai ma sai ka zubar da hawayenka akan rashin zuri'a. Azzalimi kawai, mugu.
Sadiq, ya jikin naka?
Da sauƙi. Ina ji kamar ban samu larura mai yawa ba. Sai dai ina jin ƙuguna haka zuwa kan marata yana min ciwo sosai.
Sadiq, a sakamakon haɗarin nan da ka yi, ka samu wata lalura a jikinka wanda bai kamata kuma in ɓoye maka ba.
Kamis, wani irin larura ne wannan? Ka faɗa mun, kar ka ɓoye min komai.
Ka samu stroma a private area ɗinka, kuma ina fata ka fahimci abin da nake nufi. Sannu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamis, kana so ka ce mu ba zan taɓa haihuwa a rayuwata ba kenan?
Kusan hakan bincike na ya nuna min. Sadiq, ina so ka dawo da hankalinka wuri ɗaya. Ka ɗauka wannan ƙaddara ce daga Ubangiji kuma za ta iya faɗa a kan kowa.
Dama na faɗa maka. Masifar da ke biye da ni ya fi wanda ya faru tsakanina da Amira. Kuma gashi nan abin da nake faɗa maka ya kasance. Shikenan, tawa ta ƙare.
Sadiq, ka kyautata zato ga Ubangijinka. Duk laifin da bawa ya aikata wa Ubangiji, idan ya yi nadama ya roƙi shi gafara, Allah zai gafarta masa. Don haka Allah ya gafarta mana da baki ɗayanmu.
Bawan Allah, me yake tafi da kai?
Malam, na aikata laifi mai girma a wajen Allah. Kuma ina tunanin idan na mutu, Allah ba zai gafarta min ba.
Bawan Allah, wannan magana taka ta yi nauyi da yawa. Domin Ubangijin halitta gafu.
Ina ji a raina malam kamar duk duniyan nan babu wanda girman zunubinsa ya kai nawa.
Kai ko bawan Allah, wani zunubi ka aikata har kake ganin duk duniya ba wanda yake da zunubi, duk duniya ba wanda yake da zunubi mai girma irin naka?
Malam, me hukuncin duk mutumin da ya kashe mumini guda ɗaya?
Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa a cikin littafinsa mai tsarki, yana cewa wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajza'uhu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa na'alahu wa adalahu azaban aliman. Abinda Allah tabaraka wa ta'ala ya ce duk mutumin da ya kashe mumini yana mai ganganci, Allah Ubangiji zai tabbatar da shi a cikin wutar jahannama. Sannan Ubangiji ya ce ya tanadan masa da azaba wacce take mai raɗaɗi.
Yanzu malam, wannan shine hukuncin da Allah zai yi wa duk mutumin da ya kashe mumini guda ɗaya?
Eh, haka ne, wanda ya kashe mumini da gangan sakamakon da za a yi masa kenan. Akwai hadisin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam da yake mana sharhi akan wannan ayar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man qatala nafsan faka annama qatala an-nas jami'an. Wanda ya kashe rai ƙwaya ɗaya kamar ya kashe dukkanin rai ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam, na kashe mutane ɗai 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 sun kai mutum 1000.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bawan Allah, ka tabbatar da wannan maganar da ka gaya min gaskiya ne, haka take? Ka tabbatar lafiyar ka kalau, ba kana cikin halin taɓin hankali?
Malam, lafiya ta kalau da hankalina. Kuma abin da na faɗa maka shi nake nufi. Wallahi na kashe mutane sun kai 1000 malam.
Kai kuwa ta wace hanya ka kashe rai haka barkatai? Kuma ta yaya aka yi haka?
Malam, ni likita ne. Ina da asibiti kuma asibiti na ya shahara. Amma ba ni da aiki sai cirewa mata ciki. Kuma wani cikin malam ya isa haihuwa. Wani kuma malam muna ji muna gani ɗan yana motsi. Amma za mu saka almakashi mu datsa shi, mu jajjaga shi, mu fitar da shi daga cikin mahaifiyarsa. Kawai don a ba mu dukiya abin duniya. Malam, ta wannan hanya ne na kashe mutum 1000.
Hakika ka aikata zunubi mai girma a wajen Ubangiji. Saboda a duk halittar Ubangiji babu halittar da Allah ya fi so irin ɗan Adam. Allah yana son ɗan Adam. Duk wa'annan yaran da ka halakar, sai Allah Ubangiji ya tashe su a ranar gobe alkiyama kamar inda zai tashi kowa. Kuma gabaki ɗayansu sai sun zo sun riƙe ka suna tambayar ka dalilin abin da isa ka kashe su karɓa su da duniya. Wa izal mau'udatu su'ilat bi ayi zambin qutilat. Ɗayansu zai ci, da ka bar ni baka kashe ni ba, idan na zo duniya zan yi sallah, zan yi azumi, zan yi wa Allah da'a. Gashi yanzu ka kashe ni ba zo duniya ba, ban cika alƙawarin da na ɗaukar wa Ubangiji ba tun ina alamun zarra. Sai Allah Ubangiji ya yi maka hukuncin irin zaluncin da ka yi masa. Kuma ka san cewa Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa inni haramta zulma ala nafsi wa ja'alahu bainakum muharraman fala tuzalimu. Kuma ragowar wa'annan 'ya'yan kusan su 1000, su ma sai Allah ya yi musu hukunci da kai.
Ba zan taɓa kuɓuta daga azabar Allah ba. Amma Malam, bayan wannan hukuncin da ka karanto daga cikin Alƙur'ani, shin wata hanya zan bi wanda zan kuɓuta daga azabar da Allah ya fitarwa irin mutane iri na?
To, da yake Ubangiji rahamarsa tana da yawa, jinƙan Ubangiji da gafararsa tana da faɗi. Idan Allah ya sa ka kyautata niyyarka, ka gyara aikinka, baka sake komawa irin wancan abin da ka aikata ba, za ka iya samun Ubangiji ya gafarta maka abin da ka yi a baya. Duba da tarihin da yake nuna mana mutumin da ya kashe mutum 100 ba ɗaya, da ya fuskanci Ubangiji da niyyar zai tuba, wannan mutum ba a zamanin al'umma Annabi Muhammad yake ba. Niyyarsa kawai sai ta janyo masa Allah Ubangiji ya gafarta masa. Ina ganin watakila idan kai sa'a ka dimanci Ubangiji da kyakkyawan niyya bisa abin da kai, sai ya gafarta maka. Ubangiji Allah ya sauka.
Assalamu alaikum.
Me ka zo yi wajena?
Umma, ke mahaifiyata ce. Idan kowa zai guje ni a duniyan nan, na san ke ba za ki guje ni ba. Na zo ne in nemi gafara a wurinki, ki yafe min, kuma in yi miki albishir akan dukkan abin da yake min gargaɗi na sana'ata akan in daina. Umma, na daina shi tuntuni, kuma insha Allahu ba zan ƙara yi ba.
Sadiq, ka tabbatar ba yaudara ta ka zo kai ba. Gaskiya kake faɗa min ka daina aikata muguwar sana'ar da kake yi?
Umma, na daina. Wallahi Allah umma, na daina, ba zan ƙara ba.
To alhamdulillah, Allah na gode ma da ka shirya min ɗana Sadiq. Allah kai ne kake shiryar da bayinka. Ya Allah, na roƙe ka, ka shiryi bayinka duk wanda suka kauce hanya suke saba maka alfarmar zatinka. Alhamdulillah.
Insha Allahu ba zan ƙara aikatawa ba umma. Zan koma yin halattacciyar abin da ya kamata a cikin aiki da gidanci.
To alhamdulillah. Allah ya maka albarka. Na gode.
Amin umma.
Allah ya maka albarka.
Ina za ki je?
Tun da ka dawo gidan nan, nake jiran ka ban takardata. Amma baka bani ba. Shi isa zan tafi gidanmu, don na san cewa bayan da wani mutunci da kima yanzu a idon ka mijina. Na san Dr. Kamis ya riga ya faɗa maka cewa kowace ce ni. Wallahi kunya haɗa ido nake yi da kai.
Dago idan ki kalle ni matata. Ni ya kamata in ji kunyar haɗa ido da ke, domin abubuwan da na aikata sun fi naki muni.
Amma ina jin cewa abokinka ya rufa min asiri ne ko? Bai faɗa maka cewa na zubar da ciki har sau 5 ba, kuma bai shaida maka da cewa ba zan ƙara haihuwa ba har abada.
Ya faɗa min komai, bai ɓoye min komai ba. Amma duk da haka, ina zaton kin fi da matsayi a wajen Allah. Domin da wannan hannun nawa, na kashe jarirai sun fi 1000. Ina tsammanin aurenki da na yi shi ne sakamakon da Allah subhanahu wa ta'ala ya min tun a duniya kafin in koma gare shi. Na ɗauka cewa ni mai dabara ne. Ashe Allah shi ne mai hikima, shi ne mai buwaya. Don haka ki koma gidanki ki zauna. Ke ce matar da ya dace in ci gaba da zama da ita. Domin ni ma ba zan samu damar haihuwa ba.
Kana nufin ka ce min ni ce Allah ya zaɓa maka a matsayin matarka? Duk da halayya na wa'inda ba su da kyau?
Ke ce kika fi dacewa da ki Zauna a matsayin matata. Ina roƙon Allah ya sa jarabtan da zai mana kan waɗannan abubuwan da muka aikata a duniya ya zama na wannan shine ya zama na ƙarshe.
Amin ya Allah.
Ki mai da kayanki ciki.